بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وقال مالك: وقد سئل عن أيوب السختياني: ما حدثتكم عن أحد إلا وأيوب أفضل منه. وقال: وحج حجتين وكنت أرمقه ولا أسمع منه غير أنه كان إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بكى حتى أرحمه، فلما رأيت منه ما رأيت وإجلاله للنبي صلى الله عليه وسلم كتبت عنه.
وقال مالك، إمامنا مالك يتي وقد سئل عن أيوب السختياني، an yi masa tambaya akan sha'anin Ayuba Saktiyani, yana cikin manyan malamai na ƙasar Iraq. Sai aka tambaye shi a kansa, sai Imam Malik ya ce: ma haddastukum an ahadin, ban taɓa muku hadisi na karɓo wani hadisi na rawaito ba daga wani mutum ɗaya, ila Ayuba afdalu minhu, sai Ayuba Saktiyani ya fi shi falala. Duk wanda taɓa karɓo hadisi a gurin sa, Ayuba ya fi shi. Ƙala Maliku ya ce: wa hajja hajjataini, shi Ayuba Saktiyani ya yi haji guda biyu. Fakuntu armuquhu, na kasance ina kallonsa, ya je yana ganinsa, ya san malami ne, yana ɗawafi, Ayuba an gama yana zaune, in ya gance ga Ayuba ne kalle shi sai ya wuce. Sai ce: wala asma'u minhu, ba na sauraron hadisi daga gare shi, ba wai zance irin wannan nagari ba, hadisi ba na sauraro daga gurinsa. Gaira annahu, sai da cewa shi kana iza zukiran nabiyyu sallallahu alaihi wasallama baka, sai kasance aka ambaci sunan Annabi alaihi zai dinga kuka, hatta arhamahu, har sai na ji tausayinsa. Falan ma ra'aitu minhu ma ra'aitu, yayin da na ga daga gare shi na ga abin da na gani, wa ijlalahu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da irin yanda yake girmama Annabi alaihi salam, katabtu anhu, sai na rawaici hadisi daga gare shi. To nan abu biyu ne. Ɗaya, Maliku baya taɓa karɓar hadisi a gurin kowa sai wanda ya amince siƙa ne, sai wanda ya ce mai tsoron Allah ne, ba kowa dun waye ke karɓar hadisi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi Ayyuba Saktiyani in aka ambaci sunan Annabi alaihi sai ta kuka. Malamai suka ce to ɗayan uku ne fa. Mai yiwuwa Ayyub da ya ji sunan Annabi alaihi sai shauƙi ya kama shi da kuma takaicin bai taɓa ganin Annabi ba alaihi salam, sai ta kuka. Na biyu, Ayyubu Saktiyani in aka ambaci sunan Annabi alaihi salam sai ya raina kansa wajen biyayyar da yake wa Annabi alaihi salam, sai dinga kuka. Na uku, haiba, kwarjini, da an ambaci sunansa sai ya ga irin girman da Allah ya ba wa Annabi alaihi salam, da irin kusanta shi da irin yadda da yi masa, da irin alfarmar da yake da ita, cewa akwai haɗari a ji shi ba a yi irin wannan ba, wataƙila a samu wata matsala tsakanin mutum da Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya ga cewa mutum bai girmama Annabi ba alaihi salam. Ya ce ɗayan ukun nan ita ce take sa shi ya kuka.
وقال مصعب ابن عبد الله: كان مالك إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يتغير لونه وينحني حتى يصعب ذلك على جلسائه. فقيل له يوما في ذلك: فقال: لو رأيتم ما رأيت لما أنكرتم علي ما ترون. ولقد كنت أرى محمد بن منكدر وكان سيد القراء لا نكاد نسأله عن حديث أبدا إلا يبكي حتى نفهمه. ولقد كنت أرى جعفر بن محمد وكان كثير الدعابات وتبسم، فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم اصفر، وما رأيته يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا على طهارة.
Wa qala Mus'ab bin Abdullahi, Mus'ab dan Abdullahi ya ce kana Malikun, Imam ana Maliku ya kasance idza zukiran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, idan aka ambaci suna annabi alaihi salamu a gurinsa, ya tagayyaru launuhu, sai aga launin kamar sa ya kan canja, wa yanhani, sai aga yaran kwafa, sai duka kamar wanda yake wani ciwo, hatta ya tsoba zalika ala julasa'ihi, har sai wannan ya tsananta a gurin abokan zamansa, sai su ji damuwa, kowa sai ya shiga damuwa irin yadda ake ganin kamanninsa da fuskarsa da kuma yadda jikinsa yake. Faƙila lahu yawman fi zalika, wata rana sai aka yi masa magana akan haka, yaya yake irin wannan fuskarsa ta canja, sannan a ga ya tankwara ya rankwafa. Faƙala sai ce laura aitu ma ra'aitu, da kun ga abin da na gani a gurin salaful umma, marigaya managarta da suka riga ni zuwa duniya, yanda na ga suke in sun ji ambaci annabi alaihi salamu, da kun ga abin da ni na gani da idona, lama an kartun alayya ma tarauna, da ba ku yi min musu ko kuma ku zarge ni ko kuma ku dinga ganin beke na akan wannan da nake yi ba. Walakar ya ce ni me na yi yanda salaful umma suke yin ambaci suna annabi, sai ce ai ban yi ku ni shafan mai nake. Walaqad kuntu ara Muhammad ibn al-Munkadiri, ni na kasance ina ganin Muhammad dan al-Munkadir, wa kana sayyidal qurra'i, shine shugaban masu karatun alqur'ani, hafizi ne, sannan masanin tafsiri ne, masanin qira'o'i ne daban-daban daban na alqur'ani. Kana la nakadu nas'aluhu an hadisin abadan, mu kasance muna tambayarsa akan hadisi ba ko da so har abada mu taɓa tambayarsa hadisi ba, illa ya buki, face sai ya ta kuka hatta narhamahu, har sai mun da jin tausayinsa. Walaqad kuntu ara Ja'far ibn Muhammadin, ko na kasance ina ganin Ja'far dan Muhammad, wa kana kasirar du'abati, ya zo mutum ne mai yawan barkwanci, wa tabassumi, da yawan murmushi. Fa iza zukira inda hun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam isfarra, sai ya kasance idan aka mace suna annabi alaihi salamu sai fuskarsa ta yi fatsi-fatsi. So da balarabe ne, idan kunya ta kama balarabe ba ja fuskarsa take ba, sai ga ta yi ɗorawa ɗorawa. Yakan ji kunyar Ubangiji subhanahu ta'ala an bace suna annabi alaihi salam sai raina kansa, ya dinga ganin kamar yana da tawaya a wajen alaƙarsa da annabi alaihi wajen ganin girma da kuma soyayya. Wa ma ra'aituhu yuhaddisu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa ala daharati, ban taɓa ganin sa ya taɓa faɗar hadisin annabi alaihi ko sau ɗaya face sai yana da tsarki, sai ya alola, amma ba alola ba faɗar hadisin annabi alaihi salam.
ولقد طلبت إليه زمانا فما كنت أراه إلا على ثلاث خصال، إما مصليا وإما صامتا وإما يقرأ القرآن ولا يتكلم فيما لا يعنيه. وكان من علماء العباد الذين يخشون الله عز وجل.
Maliku ya ce walaƙad talabtu ilaihi zamana, na ta kaiwa da komawa gurinsa lokaci mai tsawo, ina ta kaiwa da komawa lokaci mai yawa, in je gurinsa yau in je gobe. Fama kuntu arahu illa ala salasi khisalin, ban kasance ina ganin sa ba sai akan hali ɗayan uku. In dai zan gan shi duk zuwan da zan yi to ɗayan uku, imma musalliyan, imma in tadda shi yana sallah, wa imma samitan, ko in tadda shi wanda ya shiru baya magana, Wa in ma ya qara'ul qur'ana, ko kuma ina karanta qur'ani, ɗayan uku, ko sallah ko shiru ko karatun alqur'ani. Wala ya takallamu fi ma la ya'nihi, baya magana cin abin da ba zai masa amfani ba duniya da lahira. Wa kana min al-ulama'i wal ubadi, ya kasance daga cikin malamai, wal ubadi kuma cikin masu yawan ibada. Shi ya haɗa biyun, ga ilimin ga ibada. Da yawa akan sami yawan ibada amma ba malami ba ne, saboda gan ibada ta saba tafiya kaiwa ba. Amma shi ga ilimin ga ibada, kuma ya ce allazina yakhshawna Allah azza wa jalla, na cikin masu jin tsoron Allah mai girma da buwaye. To a iya wa'annan halayen ake samun sa. Amma bai taɓa faɗar hadisin Annabi alaihi salam ba sai da alola, da an ambaci sunan Annabi alaihi salam sai ta kuka. In ya zo hadisin ma haka.
ولقد كان عبد الرحمن بن القاسم يذكر النبي صلى الله عليه وسلم فينظر إلى لونه كأنه نزف منه الدم وقد جف لسانه في فمه هيبة منه لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
To, ya ce wa laqad kana Abdurrahman ibn al-Qasim, Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, ya kasance zukurun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, yana ambatan sunan Annabi alaihi salam, ko yunzaru ila launihi, sai a duba launinsa, ka annahu nuzifa minhu damu, sai kama jininsa ya tsiyaye, inda jininsa ya kare, inda kamannin suke zama haka yake dawowa. Waƙar jaffa lisanuhu, sai a ga harshensa ya bushe, fi famihi, a cikin bakinsa, amma ba komai ya jawo haka ba, haibatan minhu, domin kwarjini lai Rasulullah sallama ga Annabi alaihi, kwarjinin Annabi sai ke ji sai dawo haka.
ولقد كنت آتي آمرا ابن عبد الله بن زبير فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم بكى حتى لا يبقى في عينه دموع.
Walaqad kuntu ati Amir bin Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhu, na kasance ina zuwa gurin Amir dan Abdullahi dan Az-Zubair, fa iza zukira indahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama baka, sai ya kasance in aka ambaci sunan Annabi alaihi salam a gabansa, baka, sai ta kuka, hatta la yabqa fi ainihi dumu'un, har sai hawayensa ya ƙare.
ولقد رأيت الزهرية وكان من أهناء الناس وأقربهم، فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم فكأنه ما عرفك فلا عرفته.
Arabtuhu. Ya ce wa laqad ra'aytu zuhuriya, shi Imam Malik ya ce hakika na ga Imam Zuhuri, wa kana min ahna'in nasi, yana daga cikin mutane masu sauƙin kai, wa aqrabihim, ko mai shiga cikin mutane, shi na mutane ne, yana da sauƙin kai, yana cuɗanya da mutane. Amma fa iza zukira inda hun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, amma idan aka ambaci sunan Annabi alaihi a gabansa, fa ka annahu ma arafaka wala arabtahu, sai ka bai taɓa sanin ka ba ka san shi ba, sai ga yaya tare da kai ko ɗaya, ba wasa kuma kan ma ka san ga ka wasa da.
ولقد كنت آتي صفوان بن سليم وكان من التؤبدين مجتهدين، فإذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بكى فلا يزال يبكي حتى يقوم الناس عنه ويتركوه.
Eh, wace laƙar kuntu ati Safwan ibn Sulaimin, na kasance yana zuwa gurin Safwan dan Sulaim, wa kana min al-muta'abbidin al-mujtahidina, ya kasance yana cikin masu yawan ibada ko masu ijtihadi. Fa iza zukira nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama baka, ya kamace suna Annabi alaihi sai ya kuka, fala ya zalo ya biki, ba zai gushe ba yana kuka, hatta ya kuma nasa an huwa turku, har sai duk almajirin sun tashi sun bar shi. Dole sai dai a haƙura da abin da yake yin da fara kuka, sai dai kowa ya zara jikinsa ya tafi ya rabu da shi.
وروي عن قتادة أنه كان إذا سمع الحديث أخذه أويل والزويل والزويل.
Wazawilu.
ولما كثر على مالك.
Ka shi kenan. Ya ce waruwaya an Qatada, an karɓo, an ruwaito daga Qatada, annahu kana idza sami al hadisa, shi ya kasance in yaji hadisi, ana karanta hadisi na Annabi alaihi salam, akhazahu al awilu, sai kuka ya kama shi, kuka sosai mai fidda murya, shine awil, wazawil, da kuma makyarketa, ya kama makyarketa jikin sai kama rawa kar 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 kar, da ya ji an ambaci hadisin Annabi alaihi salam. Girman ne yake halartuwa cikin zuciyarsa. Maganan nan wanda ya faɗe ta mayin duk anil hawa, duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa alaihi salatu wassalam, ba wai ba yanki.
ولما كثر على مالك الناس قيل له: لو جعلت مستمليا يسميهم، فقال: قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي، وحرمته حيا وميتا سواء.
Walamma kasura ala malikin nasu, yayin da mutane suka wa Imam Malik yawa, dan kasan da ya tumbatsa Madina sai ta cika danƙam. Tun yana ɗan shekara 14 ya shugabanci Madina, ya karantu. Kullum zai je gurin malamai, duk wanda ya je gurinsa zai karɓi hadisi 50, 100, amma fa ya haddace shi kenan. Zai je gurin malami 10 a rana ɗaya, gobe ma komawa zai, yadda ka san photostat haka yake. Dama Allah ta tanade su ne saboda wannan irin wancan zamanin da ba ala irin ta, sai ba su ƙwaƙwalwa ta ce tafi ala. To haka ake ce gasan abun, ya shiga nan a fita nan, a shiga nan a fita nan, a je gurin malami wani mai faɗa ne, a je a bi shi, a yi haƙuri da shi, a ɗebi karatun, ana ta yin wannan. To har ya kai ga inda kuma ya zauna a Madina, aka ba shi dama cewa ya ba da karatu. Ya yi ba da karatu kuma har ta kai ga ana cewa la fita wa malikun bil Madinati, ba mai ba da fatawa Maliku yana Madina. To mutane fa daga gari gari ake ɗauro ɗamara, a ɗauro siddi, a hawo a taho, ƙasar Iraki ce, ƙasar Misra, Kurasana, abin da ya tafi Sham ake ta zuwa, sai masallacin ya cika. In an zo surmutsu mutsu, wani ma ba sanin ina Malikun yake, an cika. Shine wanda ka san Yahaya Laisi ya zo ya zauna shi ma tun daga Andalus ya zo ya zauna. Da rana ana cikin karatu sai giwa ta shigo garin Madina, sai da aka tashi a guje aka tafi kallon giwa. Maliku yana zaune, sai Yahaya shi ma yana zaune. Sai ya ce masa, kai duk wa tafi kallon giwa, kai kana zaune? Sai ce, ga giwa ta a zaune, ina zan tafi kallon giwar da ba tawa ba? Daga garinku saboda kai na zo, ba don waccan giwar ba. Saboda ka tun da kana zaune ba zan tashi ba, da ka tashi ne ma sai na tashi. To daga ranar ya sa masa Hakimul Andalus, shine mai hankalin ƙasar Andalus. To yasa mafi yawa aka ce mafi yawan mutane hauka suke a riga. To idan ka taru ka zo yin wani abu, ko mutane suka zo yin wani abu, suna cikin yawon wani bai taso suka bai suka shiga wani, to duk mahaukata ne a riga. Mai hankali ba zai wannan ba, yana kan abin da izo yi. To an cika sosai. Ƙila lahu, sai aka ce, lau ja'alta mustamliya, da za ka samar da mai shifta wanda za ka dinga gaya wa shi kuma yusmi'uhum, zai dinga jiyar da mutane. In ka faɗa ya zo kusa da kai, shi ne ke iya jin maganarka. In kai masa shifta, kai masa shifta, ka karanta masa jumla guda ɗaya ko guda biyu ko hadisi ɗaya, shi kuma in ya riƙe sai ya miƙe, sai dinga tillawa da ƙarfi, na nesa suna ji. Shine mustamliya yusmi'uhum, wanda zai dinga jiyar da mutane. Faƙala, sai ce, ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryar ku burbushin muryar Annabi alaihi salam. Ya ce wa hurmatuhu hayyan wa mayitan sawa, alfarma Annabi alaihi yana rayuwa irin ta doron ƙasa da ta bayan duniya, bayan ya bar rayuwa na ta duniya daidai suke. Saboda haka ba zan yi wannan ba, baya yi. Shi yasa ka gani na ga na fahimci dukkan limaman Madina babu wani liman da na taɓa ganin ya zo karatun sallah ya karanta wannan ai bai kuka ba.
Ban taɓa gani ba, sai ya kuka. Saboda akwai abubuwa da ake lura. Kun ka lura a Madina ɗin, hatta lasifikokin masallacin daidai inda Annabi alaihi ba a sa su. Za a sa su a sauran guri, amma gurin da Annabi su ba a sa, za ka ji ƙarar ta sifikar sai dai amo ta ga wani guri, sama ba za su saka ta a gurin ba saboda alfarmarsa alaihi salatu wassalam. To kuma in aka zo wajen gaishe shi alaihi salamu, za ka dinga jin hargowa, dan sai dai ka fita da kuka, saboda mutane ba sa kiyaye alfarmar. To liman ya zo ya tuna wannan sai ya dinga kuka. Wanda ya gane in ya zo shi ma sai dai dinga kuka, domin jama'a buƙata kawai suke su gansa a gurin waɗansu, amma wani guri ne wannan ba kowa ne ke kulawa ba. In aka rufe rauda ita ma aka ce an buɗe, sai ka ji kamar ra'adu, inda ka san hadiri ne ta so aka yi tsawa, haka za ka ji mutane sun shiga rududududu, wai za su shiga gurin. To maimakon mutum ya samu alheri sai dai ciko ya biyo shi. Ka je ka gama baka shiga rauda ba, in shiga ka rauda zai jawo su adabi, to ya fi maka sauƙi. Ka shiga da kima ka fita da kima, amma ka shiga da wani abu ka fito baka da komai, ciko ya biyo ka ba alheri ba ne. To kiyayewa ake shi sa kowace suka karanta wannan ayar a sallah sai kaga sun yi kuka. Kuma akan ta ja kunnen mutane, ko irin asham da ake yi, in aka zo ana asham a masallacin Annabi alaihi, an zo ana yin alkunut, zaka ji mutane suna amin amin amin, to zai ka ji ana ɗaga murya sosai. To da yawa limaman in an yi irin wannan an gama, idan da sallah sukan ja kunne, shi jama'a za ku ja mana matsala da mu da ku gaba ɗaya. Wannan amin ɗin da kuke Allah ba zai lamunce ta ba, wanda yake gurin nan Allah ba zai karɓi wannan ayi masa ba, da mu da ku sai mana kuɗin gora gaba ɗaya watsar da mu. Alfarma ce wadda ba ta da iyaka. Allah kaɗai shi ya san matsayin Annabi alaihi, kuma shi ne makhluki ɗaya da Ubangiji bai a tun azal ba zai sake maimaita shi ba, ba zai sake maimaita irinsa, shi kaɗai ya shirya. To don haka wanda ya sami kansa a gurin dole ya lisana ya ba a hankali, tunda Ubangiji an ga yadda yake masa mu'amala alisa girmamawa, to dole kowa yi. Allah ce make mu.
وكان ابن سيرين ربما يضحك، فإذا ذكر عنده حديث النبي صلى الله عليه وسلم خشع خشع. وكان عبد الرحمن بن مهدي إذا قرأ حديث النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بالسكوت وقال: لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. ويتأول أنه يجب له من إنصات عند قراءة حديثه ما يجب له عند سماع قوله.
Wa kana Ibn Sirina, Ibn Sirina ya kasance rubba ma ya haku, wani lokacin za a gan shi yana dariya. Fa iza zukira indahu hadisun nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kasance idan aka ambaci hadisin Annabi alaihi a gabansa, khasha'a, sai zuciyarsa ta saraya, sai ta karaya, sai ta saduda, sai ga sak hakan nan saboda jin tsoro da kuma ganin girma. Wa kana Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman dan Mahdi ya kasance idza qara hadisan nabi sallallahu alaihi wasallam, in ya karanta hadisin Annabi alaihi salam, amarahum bis sukuti, sai umarci almajiransa da yin shiru, ai kawai, ai kawai, sai shiru. Wa qala, sai ya ce: la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryar ku rushin muryar Annabi alaihi salam. Ko ya ta'awwalu, sai yake fassara cewa annahu yajibu lahu min al-insati, cewa ya wajaba gare shi min al-insati na yin kawai inda qira'ati hadisi, yayin karanta hadisinsa, ma yajibu lahu inda sama'i qawlihi, wanda ya wajaba ana lokacin da ake jin maganar Annabi sai na doron ƙasa, yabin da ya wajaba a yi a wannan lokacin haka ya wajaba a yi na sauraro na yin kawai lokacin da aka ji hadisinsa, da abu ɗaya ne. Sai a bar haka ko? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.
To. Amin. Amin.
Tambayar da ake yi shi ne cewa yanzu idan aka je mutum zai addu'a, wanda suke wajen su juyo shi su ce lallai ya kalli alƙibla. To ya zai da su? Haƙura zai da su kawai ya bar su daga gurin gaba ɗaya, ko kuwa ya kamata ya yi?
To, sai shi gurin ba ma gurin tsayawa ba ne, ba a san tsayawa. Da ka je da sauri za ka yi ka wuce. Ma Malik da kansa ya ce ba a daɗewa, saboda gudun kada ciko i biyo ka. In ka je a gaisuwa za ka yi, shi kenan ka wuce. In ko mutum ya ɗan dakata, sai ga addu'a zai suka ce juya ka kalli alƙibla, sai ka juya. In ka tsaya ba abin da ya dame su, tsawa za su da kai da su duk kun tafi. Shi yasa gurin ba a musu, da sun ce ika za ka zama raƙumi da akala, kar ka goma sanadin wanda za su yi wa annabi su alaihi salam su ul adabi. Ba a yadda duk abin da zai jawo a cika ce na ci a gurin kakkai da ka yi shi, sai kai shuru ka wuce waƙa, ka gaishe shi ka wuce. Da yawa ma mutum ya tsaya sai ka rasa me za ka yi, so da kwarjini ka rasa me za ka ci. To kar ka jawo abin da za a yi wannan suna cewa juya nan juya. In ka ja za su ja, daman daka tsawa suke ma, yana cewa wanda yake damun limaman ma. Eh, da yawan da na ga an aje mutum an ce shine ke kula da wannan ƙociyar bakin, to tausayinsa nake ji, dan ba zai kai labari ba. Ba yadda za a yi kiyaye wannan alfarmar, zai iya ba. To wannan shi ake eh. A san wata shekara an taɓa zuwa da wani mutum, ya zo zai gaida Annabi alaihi salamu, akwai takalmansa sosai ya sa su a hamata haka kamar wannan kan tsinin takalmin shine nan, ya sa shi a hamata haka zai kashe. Aka ce masa a'a, daga shi haka, ba a fuskantar fuska Annabi su da tsinin takalmi, kamar wulakanci ne wannan. Sai ce ba zai ba, sai ɗebi takalman ya zubar a gaban inda Annabi yake, sai zuba takalman a ƙasa, irin tsagaggen nan ya fusata, ba zan yi ba. To duk masu hankali a gurin kowa sai fita a guje, duk aka gudu. To bayan mun je gida sai wani suka ce min ga abin da ya faru. Na ce musu na rantse da Allah, wannan Allah ba zai bar shi ba, ya yi abin da bai dace ba. Kuma wanda yake gurin, wanda duk ya daɗe a gurin, ya tsaya a gurin, shi ma bala'i zai same shi. Shi sa kowa idari aka bar ziyara. Tsagagge ne. Shi kenan kuwa kwanaki kaɗan sai ga ɗan uwa ya ce min na ga mutumin nan baki ya tankware, ya jirge, ana tura shi a wulciya, ya jirge haka ya daina magana. Na ce masa to kaga wannan fa kaɗan ya gani. Sai muka sake haɗuwa, sai ce ai kuma ya sake gamo da shi, ya ma haukace mu ɗilaka, ga stroke ga kuma hauka. Da ce kaɗan ne wannan na yanzu ne, sai ran da ya mutu. In dai Annabi ne sai yanda ya masa wannan, to Allah ba zai bar shi ba. Haka ya gamu da wannan. To daga wannan dai ba a sake ganin sa ba, ya farinsa ya daina aiki, ana tura shi ko sai gashi ya haukace. Tsagagge ne. Da aka ce masa kai ya girmama Annabi, sai ce ba zai ba, sai zubar da takalmin shi a yanda za a yi da shi. Shaidan tun da aka haife shi yake bin sa, bai samu nasara a kansa ba sai ran nan.
Amin, Allah ya kiyaye mu. Amin.
Saka da alheri. Wannan kuma yake cewa gafata malam, dangane da Ahlul Baiti ko itratun Nabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi magana, kiyaye alfarmarsu da girmama su, ko irin wajen kakaci da wasanni haka da raha, wani yana kuna cewa wani daga cikin irin wannan ɗin, shi kuma amma ya san bai san shi ba, to ya iya bayyana masa ya ce ba a hankali kada ya samu matsala ko kuwa ya kamata?
Ban gane ba ai.
Wanda yake da alfarma a Ahlul Baiti, wani kuma yake masa wasa da raha, yana ɗan masa abubuwa dai da ba daɗi, zai fito ƙarara ya gaya masa cewa ya kiyayi wannan shi mai alfarma.
Shi wa zai gaya masa shi? A'a. Kan me zai fito ya gaya masa? Mai hankali ne tukunna zai san yana da dalili, zai iya fahimtar hujja. Ai ba ka gaya mutum magana sai in ka san zai fahimci hujja. Fir'auna duk sharrinsa da ya tunzura, annan Musa alaihi sai ce ko da na zo maka da hujja, sai ce kawo. To a yanzu ba kowa ne yake iya irin na fir'aunan ba ma. Yana sallar yana komai, ba shi da ba iya karɓar dalili, ba shi da hankalin da gaya masa hujja ya karɓa. In ya je garin faɗa sai ya afka wani abu. Sau nawa muka sha gani ana tare da yan uwa da sauransu, a ce da mutum ga sadaka, ce ba na ce, sai ce kai kaza ka, sai ta faɗa baƙaƙen maganganu saboda bai san me yake ba. Mu ai muna cin sadaka, kai ne zaka ce baka, sai bai san dalilin da yasa ba a cin sadakar ba. Shi yasa wani a ƙyale shi ya hau kansa ya tsaya iya nan, ya fi sauƙi da ka je ka yi masa maganar da kuma zai kwaɓa abin da ya wuce haka, sai in ka san mai hankali ne. Sannan in shi wanda yake da abin nan ba shi za a bari masa magana ba, in akwai masu hankali su za su bi shi a hankali su dinga mara bayani hakan sai wa ce to ka kiyayi kaza, ka kiyayi kaza, ka kiyayi kaza domin kar ka samu kaza. Shine zamani ne muka shiga mai wahala sha'ani. Wannan duk abin da ake lissafa nan duk tausayin kanmu nake ji, dan duk ba haka muke ba. Daga wanda zai dinga ganin a ransa wayannan sun tsafafa wa kansu, shi yaushe zai wannan. Duk haka muke. A ce da gudu a ɗaya ta nake dafin da ya shige mu, Allah ka cire mana shi. Duk wanda ya shiryu to Allah ne ya shirye shi. Allah ba shiryu ba ne mu, Allah mun roƙe ka shirye mu, ka cusa mana ganin girman Annabi alaihi salam. Allah ka cusa mana ganin girman Annabi alaihi salam. Allah ka cusa mana ganin girman Annabi alaihi salam. Dan na tabbatar ba mu da shi, ba mu da shi. Mutu abin tausayi ne wannan zamanin gaba ɗaya, tausayin mu nake ji. Irin yanayin da muka ɗau nasu ba yanda ya kamata mu ɗauke shi ba ne alaihi salam. Kuma muna roƙon Ubangiji ya sama mana qabasatu min rahmati. Allah ya sa mana barbashin rahamarsa alaihi salam. Allah ya hore mana barbashin tawaru'un Annabi alaihi salam. Allah ya hore mana barbashin adalcin Annabi alaihi salatu wassalam. Bismillah.
Ya saka malamu da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa. Allah ta mana abin da bayan Allah na baya suke da safe sukan tilawa ta Alƙur'ani. Wannan ya zama kamar wato haske ne a gurin mu ɗauka cewa duk safiya ba za mu bar gidajen mu sai mun karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani saboda neman darajar al'umma Alƙur'ani kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum to ai shi karatun Qur'ani ai dama ana son musulmi a dinga yi, ba a so a mai da gidaje su kawo makabarta. Ana so a dinga karanta Qur'ani. Domin ana karanta Qur'ani mala'iku yawo suke kamar yadda tsuntsu yake shawagi na shalaleko a sama, yana neman inda tsaba take zai sauka ya ƙoto. To haka suke yi, suna sauka daga sama ina ake karanta Qur'ani. Yadda muke hango tauraro haka suke hango gidaje da mahallin da ake karanta Qur'ani sai su zo gurin. Saboda haka ana karanta shi saboda alherinsa. Eh, ana buƙatar musulmi mu dinga karanta Alƙur'ani. Sannan wani kuma shi a matsayinsa ba wai sai ya karanta Qur'ani ba, sai dai ya zauna a dinga karanta Qur'anin yana ji. In ka duba darajojin mutane, in ka karanta daga cikin littattafan shi Abdullahi Dan Fodio, shi ma da ya ati ɗin ne ya faɗi irin yanda rabe-raben mutane yake. Wani ga abin da zai karanta na Ƙur'ani Da safe da yamma da daddare. Wani ga irin abin da zai yi na azkaru, wani kuma zama zai kawai a dinga karanta Ƙur'anin yana ji. Ya saboda Annabi alaihi salam abu na Zafar, wani Zafar ya kirawo Abdullahi dan Mas'ud ya karanta masa Alƙur'ani har ya zo fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai ce da shi hasbuka hasbuka hasbuka, sai ga idansa alaihi salam yana hawaye. To ya ka wannan wani masu ilimi an so su zauna a dinga karanta Ƙur'anin suna ji, haka ake. Idan Malam Adamu Alaramma da duk la'asar malam yana da rai sai mu ga ya zo ya zauna gurinsa duk la'asar ɗin duniya sai ya zo ya yi kamar izifi guda, hafisin ne ya tashi ya tafi. Muna yara ba mu san me ba lokacin. A daman Ƙur'ani iya abin da mutum ya iya shi zai yi. Ƙwarai kuwa, ai ba a ce mutum sai ya haddace Ƙur'ani ko ya iya shi gaba ɗaya ba. Shi Ƙur'ani yana da abu biyu, wanda yake ya iya gwani in yana karanta shi ma'albararatul kiram, na ta da kuɓutattu masu daraja. Idan kuma ɗan tauri ne, ba tauri irin na sara da takobi ba na 'yan farauta, ɗan tauri in ji masu karatun Ƙur'ani, ɗan takatulu, yana wa'in wa'in. To yana ja karatun na jansa, yana da lada biyu, da ladan karatun da ladan wuyar da yake sha. Shikenan, ai haka ake. Abin littafi ne mai alke, wa anzalnahu mubarakun, Allah ya ce mai albarka Allah ya saukar. Sai a karanta shi, sai a samu alheri sosai. Eh, to shikenan. Adalla zaman da ake koya a koya musu san Annabi alaihi, a koya musu karatun Qur'ani. Haka ake so, da ko san iyalin gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Eh, amin, amin, amin. To daga cikin da kai maganar karatu din, san akwai ayar ƙarshe ta Suratul Fathi, ita ce wacce take ɗauke da dukkan hurufin hija'iyya. Duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi gaba ɗaya wannan ayar ta ƙunshe su kaf. Shi sa ga masu hadda Ƙur'ani hafizai idan za su koya wa yara rubutu na Alƙur'ani to sai a rubuta musu ayar. Idan ya iya rubuta ta to duk wani harafi ya tsaya a hannunsa. Ta ƙunshi komai, tana da matuƙar albarka duk gidan da ake karanta ta. Allah ne san iya albarka da za su dinga samu. Shi yasa in so samu ne a koya yaran gida, ko ya haddace ta. Muhammadu Rasulullah sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastagalaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zura'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. A dinga karanta ta so ɗaya, so uku, so bakwai, yara sai to gidan zai samu albarka da bata da iyaka. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Amin.
A jiya an yi magana kan sahamun ɗauri sake. Sai a taimaka da Allah ya mana faki.
A wannan ai sai a koma je a duba in lokacin da ake karatun abin nan mirasi, karatun gado, sai a koma can sai su warware wa mutum.
To.
Misali kawai na bayar ni ai. Eh, shine. Amin.
Shi kuma wannan duk da bai shafi maudu'i ba, amma ce sallar Juma'a ce ya yi inda yake bai samu ya iya zuwa kusa da masallaci ba, amma yana jin sauti. Daga baya kuma sai sallar ta sautin ya yanke. Ya shiga cikin damuwa sosai, bai san ya dai ƙarasa raka'a, amma ya shiga cikin ruɗani, yana ganin sallar ta yi ko kuwa ya yake ciki.
Wato amma inda ya yi sallar yana jin sautin, shin inda yake sahun ya sadu da masallaci? Ai shi sallar Juma'a ba a yin ta irin sallah biyar. Sallah biyar in kana jin sauti kana daga gidanka ma tsakar gida sai ka ba, ma ita sai ka je masallaci. In sahun bai haɗu da masallaci baya tare da masallaci yayi. Wannan akwai matsala a yin sallah a haka.
Eh, sai sahun ya haɗu da na masallacin shikenan, wannan ba shi da matsala. Idan sautin ya yanke kawai sai ɗora a kai shikenan, juma'arsa ta cika. Eh, amma idan bai sahun bai haɗu ba to akwai ayar tambaya. Ya sallah sauƙi dai. Eh, amin. Ita sallar juma'a da masallacin juma'a ana so ya bambanta da masallacin sallah biyar ai. Eh, ƙwarai kuwa, ai juma'a ba irin sallah biyar ba ce. Sallah biyar ce kamar daga gidanka kurin ka faɗa masallaci, amma ita juma'a su ake sai kai tafiya, sai ka ɗan yi gumi tukun ka gane yau juma'a ce ba sallah biyar ɗin ba ce. To mutane yanzu kuma duk mun zama ruwa-ruwa, ka taɓa laɓo-laɓo ne, kowa so yake a kawo masa mala juma'a dab da gidansa, da ya tashi zai yada shimfiɗarsa ƙofar gida yi sallah. Ina ɗanɗanon juma'ar da har ƙarni uku, tun daga zamanin annabi har ƙarni uku ba sa yadda a yi wani masallaci sai mai nisa, sai an tafi wani gurin saboda a yi taku, jini ya motsa, a yi gumi, kuma jama'a su tari dankam na guri masu nisan gaske, a sadar zumunci, kuma a yi tafiya saboda Allah. Sannan akan so masallaci juma'a zama kaɗan, amma harabobinsu mangaza mangaza, tankasa tankasa, haka ake so, tangan tanga, haka ake buƙatar masallacin juma'a. Eh, shi ne. To amma yanzu dukkanin adabu to sai dai haƙuri kuma. Eh, sai dai haƙuri. Amin. Amin. Ba na manta lokacin da aka buɗe masallacin nan na juma'a na Fage, jama'a da dama daga cikin Fage suke yin sallah. Malam ɗan Amu Allah ji kansa ba faɗan da bai yi ba, har sai da ya kawo sarkin musulmi Sa Abubakar na uku da duk shekarar nan nasa, sai da izo aka sa shi yi magana, ya ce da jama'a, jama'a ku daina yin sallah a ƙofar gidaje, ku shigo masallacin da aka yi, Allah ba zai da wannan ba. Amma mutane sun ji. Sarkin musulmi da kansa ita so izo Kano, ina na san lokacin da ya zo wannan bayani, ku shigo masallacin da aka yi na juma'a, haka shari'a ta ce. Kowa sai yaki, kowa saboda bai shi ba ruwansa, ba zai sha wahala ba, ba zai kaza ba. Wahala ko ya siye ta, ya gamu da ita tunda aka haife shi. In bai yi ta Allah ba zai yi ta shedan. Duk wanda bai saran masallaci ba sai ta kasuwa, in ya sa'a mai ta kasuwa sai ta gidan giya ƙarshe. Amin. Da saboda haka sai a yi hattara da sha'anin addini, kiyaye shi ake. Eh, iza addini lam yakamul fala kanat duniya. Inda addini bai tsaya ba to duniya babu ita. Babu ita. Yanzu ne mutane suka ɗauka kamar sha'anin addini ba bakin komai yake ba. Ba magabatan mu su kowa Malam Sa'adu Zungur a waƙarsa Arewa Mulukiya ko Jamhuriya cewa in fa addini ya raunana babu alheri nan duniya. Ɗan boko ne tammi a duk arewa ba ɗan boko kamar sama, haka ya faɗa. Ya ce in addini ya raunana babu alheri nan duniya. Wannan raunin da ya mai yasa ba a zauna lafiya ba? Tuno da kashe-kashe da ta'adda da waye, so babu addinin a zukata. Shi yasa kaga ƙasashe irin su Malaysia idan suka buɗe makaranta ta science ta technology, to karatun science ɗin da technology shine kashi 30, karatun morality shine 70. Domin in ka ba mutum wannan ilimin ba shi da tarbiyya, to ka ba shi abin da ya fi ƙarfin makami, bannar da zai tafi ta ɗan fashi da makami. Sai ka ba shi abin da zai mai da shi mutum, wannan ilimin zai zama rahama ga mutum, ba ka ba zai zama uku ba. Akwai lokacin da muke koyarwa a sakandare, aka fito da New Policy on Education 6334. To na 6334 ana son a samar da specialization, takhassus na ilimi. Wanda ya iya kaza a tura shi wannan, wanda ya iya kaza a tura shi, za a yi. Sai wani malamin mathematics muna hira shi, sai to ni fa tsoron da nake ji, idan aka ba mutane ilimin nan ba tare da an ba su tarbiyya ba, to ƙasar za ta shiga musifa.
Abubuwan da gwamnati za ta dinga saka na kayan injinan ayyuka na ayyukan ƙasa, na lantarki, na sadarwa, to ka je ka ba su ilimi baka ba su tarbiyya ba, sun san kan wannan. Su za su dinga kwashe su, gwamnati tana asara, jama'a suna asara, suna zuwa asarwa, suna kashe munayar gabansu da shi, kuma gashi kuwa. Dole ba mutane tarbiyya shine wajibi. Sai abubuwa su tafi daidai. Duk abin da ka ɗora mutane za su yi yadda ya kamata. Amma ba su da tarbiyya su za su lalata komai da kansu. Alhamdulillah. Alaikum assalam. Shi na ce ta gaya mana cewa san annabi alaihi da ganin girma a aikace ake yin sa, ba da baki ba. Sai Allah ya taimaki mutum ya zauna da masu ganin girman, to sannan ne zai ga yadda ake yi. A aikace ake. Ya gaya mana dattijo wadda ba ta wucewa, da inda ta ga akwai makaranta ba ta iya wucewa da takalmi, sai ta cire so da alkur'ani. Akwai sauran da muke yin karatu, ina koya musu larabci, akwai allo irin na bango, ina rubutun nahau haka. Lokacin muna yin su Izziya da sauransu, duk da azahar zuwa la'asar. Akwai wata dattijuwa ana ce da ta Hamilima mai kwaɗo, Allah ya ji kanta. In ta shigo tana haka ta ga rubutu ko su tsira ɗaya, to za ta cire takalmanta, ba za ta taɓa wucewa ta inda ta ga an yi rubutu na Arabiya da takalmi ba. Saboda ta samu tarbiyya daga wurin iyaye, haka ake yi. Akwai wadda ta je kishiyarta ce, kuma ita ce babba a gidan. Kishiyar ta zo tana da alƙur'ani, sai ta ce koya mun. Ita ce amaryar ta mai ƙur'anin ta koya wa uwar gida. Amma wannan uwar gida ita ce take zuwa ta share ɗakin kishiyarta, ƙanwarta, ta yi mata gyare-gyare, kuma har ta mutu ba ta taɓa faɗa sunan mai sunan kishiyar ba. Da ta ji sai ce wani malama ce wannan, ai bai girmamawa, sai ta ko yaron ya goye ta gani sai ce malama, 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 a faɗa wannan suna. To haka, to wannan da shi ake koyan tarbiyya, da shi ake koyan tarbiyya. Ai ganin girman abubuwa ake. Akwai ƙanin hajiya tamu a nan wurin ta yi rasu ma, malami ne na ƙur'ani, ya haddace ƙur'ani ya komai. Aure i nema, inda ya nema auren, ɗan gidan wan matar yana koyan karatun ƙur'ani a gurinsa, yana hadda ƙur'ani a gurinsa. Amma darajar aure da i nema, bai ma aure 'yar ba, amma wannan almajirin nasa har i mutu yayana yake ce masa, saboda ya taɓa gwada zai auri ƙanwarsa, bai aura ba, amma yana ganin girmansa. To al'ummar mu da haka take. In baka zauna da irin wannan ba, za ka gane girman komai ba, sai ka zauna da masu wannan. A aikace ake ganin girman. In mutum ya zauna da su sai ta gani yana koya, yana koya, yana koya, yana koya, yana koya a hankali. To zamani ya zo ba masu abin sosai, sai wanda za su bubbuge gwiwa su ce ma kai ka damu kanka, me ya maganin wani za mu zuce ba komai, a ce fankoci ba komai. Ina mutane, Allah ji kan mai tamasile ya taɓa gaya mana, ya ce suna yara idan suna so su je wasa, akwai babban malami a nan Kano, sai in ya zo ƙofar gida zauna kwarjini ba a iya wucewa, sai suka gano lagonsa. In suna so wani guri sai wani ya koma gefe ɗaya can, Sai ce la ilaha illallah. Sai malai da kai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani ashe gafalalle ne ni, ga waɗansu suna ta ambatan Allah, ina zauna na shagala. Yace sai koma tsakar gidansa, dan nan ba zai bacci ba, ya ko daga nan koma nan ina la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai an yi asalatu. Shi yana jin wannan kai sai ashe na ni ashe shagalalle ne, arab kana na zaune dafa'a, jama'a suna can suna ambatan Allah. Kwana zai yi ne. Ya taɓa zuwa gidan wani amininsa, ana hira sai wani ce wannan zamani ba don imani shi ashe ruɗaɗɗun mutane ne, na daina zuwa wannan gurin. Mu ne muke da imanin za mu ce ba don imani ba, imanin mu yanzu Allah zai kalla. To wannan maganar ta fi shekara 100 fa. Inda zan faɗe shi duk kun san shi na, ba sai na faɗi sunansa ba. Gidan da ije aka haka duk na faɗa kowa ya sani. Ai abu ya ɓaci, ai malam ya ɓaci. Godiyar da muke wa Allah da ya ce Allah ya sa mu rayu da waɗansu wanda duniya ta yadda mutane ne kuma suna da abu. An sun ɗaɗɗora mutane akan abubuwa, an ɗan ɗosana daga gurin su ne, shine godiyar da muke wa Allah. Eh, amin, amin, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu.
Muna kan ganin girman Alƙur'ani. Nake so malam ya ɗan ja hankali dai lokaci da ya ɗan tafi.
Hmm?
Sai akan ganin girman Alƙur'ani nake so malam ya ja hankali amma akan masu wato ahalin Alƙur'ani.
Hmm.
Yau an waye gari Ƙur'ani ya zama wani abu a gurin masu shi. Su suke fara rashin ganin girmansa, sannan al'umma suka zama ba sa ganin girmansa. Za ka ga mutum hafizi ne yana karatun amma yana ci gaba da karatunsa, sai ya gama iya cikin firar yana karatu, ko kuma ya ɗebi takarda a hannunsa yana karatun ko yana ci gaba da firarsa, ƙafarsa da takalmi, yana zaune a inda bai dace ba. Duk abin da ake kenan ko a je a zauna ga mutum yana karatu yana ma tsalle da sauransu hakan nan. To wannan ya sabbaba al'umma ta kasa ganin girman Alƙur'ani a halin wurin ahalin Alƙur'ani. Wannan abun yana damun mu ƙwarai da gaske. Tunda Allah ya sa malam ya faɗa al'umma takan saurara. To so a ɗan yi ɗan tsokaci kaɗan akan haka ɗin insha Allah. Assalamu alaikum.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai shi Qur'ani Annabi alaihi salam ya ce hujjatul laka aw alaika. Ko ya zama hujja gare ka ta shiga aljanna, ko ya zama hujja akan mutum ta tafiya wuta. E, in mutum ya wulaƙanta Qur'ani to zai mai da shi kamar mai jaki da jaki. Qur'ani ne mai jakin shi ko shine jakin. Zai dinga tafkasa sai ya shigar da shi wuta. Amma Qur'ani ya zama shine a gaba, mutum yana bin sa tiran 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 domin hudan lil muttaqina. Haka yake shi huda da ƙarshe hudan lil muttaqin. In za ka yi tafiya daga nan zuwa Abuja ko Lagos, hau titi, to za ka ga meye huda. Kana zuwa wajen wani shatale-tale sai ga wata lamba, sai a rubuta maka gabas daga nan zuwa gari kaza mil kaza kilomita kaza, kudu gari kaza ta tafi kilomita kaza, arewa, yamma, duk sai ta nuna maka. Shine huda. Ko bako ne kai zaka bi. In kana da mota ma kana da irin wannan abubuwa na zamani sai ta dora ka a hanya. To huda kenan. To Qur'ani haka yake. Shi zai dinga mutum jagora tiran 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 har kai shi aljanna. Wanda ya samu alqur'ani ya samu alheri. Ya haɗe dukkan wahayin da Allah yi na sauran littattafai, don Qur'ani ya haɗe su gaba ɗaya. Wahayi ne kawai ba a yi masa, amma dukkan abin annabta Allah ya bashi ya riƙe a gurin Allah mai sani ne. To bai kamata ya wulaƙanta wannan littafi ba. In kuma ya yi, Annabi alaihi ya ce abu ta jahannama akwai wani kwari, ita jahannama duk musifarta tana neman tsari a gurin Allah daga wannan kwarin. Shi kuma kwarin a cikinsa akwai rijiya. Shi wannan kwarin duk musifarsa yana neman tsari a gurin Allah daga sharrin wannan rijiyar.
Ita kuma rijiyar a cikinta akwai wata mucijiya. Rijiyar da sharrinta tana neman tsari a gurin Allah daga mucijiyar. Annabi alaihi ce Allah bai tanadi mucijiya na ba sai dan mai karatun Alƙur'ani wanda bai ba Ƙur'ani kima ba, shi zai gamu da wannan mucijiyar. Kaga karatun ya zama na dan ba'ura, sai Allah zazzage karatun ya kai fankon wuta kura. Bai kamata ya ka wanda ya karatu shi ke ƙara fara kiyaye alfarmar karatu. Har a yanzu na san akwai malamin da ko masara ka aika masa ba zai karɓa ba. Ya ce karatunmu don Allah muke, ba za mu mai da kan muna ta roƙe-roƙe muna neman mutane su muna abu ba zai ba. A Ƙur'ani yake ko mun wuya ko mun tsanani ya tsaya akan haka, dan abin da Allah hore masa shi kenan. Haka ake, ai ba ƙaramin abu ba ne. Akwai iyayenmu nan duka, akwai ɗaya daga cikin almajiran ma yana zuwa nan mu gaisa, duk yara muna tura suna zuwa karatun Ƙur'ani. Wanda ya karatun Ƙur'ani a gurinsa ya sun kiyaye. Sai da shekara 52 bai taɓa sa lauma a bakinsa ba sai abin da aka noma a gonarsa. Kuma in za a yi ko riga zai sa, sai an shiga rumbunsa an ɗebo masa hatsi a gabansa an casa an sayar an kawo kuɗin ya gani a siyo masa yadin da zai ɗinka. Haka suka yi wannan a ƙasan nan. Har yanzu ga su suna nan da rai waɗansu suna yin karatun ya ratsa su sosai. Ran nan ana maganar alƙiyama da siraɗi, sai shi ɗaya malamin ya ce ai siraɗi tsallake shi ai lamuni ne. In kuna so ku gani sai a shiga gida a ce Ruƙayya ta kawo zaren da ta kaɗa. Ruƙayya ta kawo zare, sai ya zo ya kafa irin kurirrimar rijiyar nan, sai ya kafa wa itace a nan, sai ya ɗaura zaren, sai ya bi da shi ta kan rijiyar, sai ya sake kafa, sai ya taka ya wuce. Shi don ku sani lamuni ne kawai, in ba lamunce ku ba za ka tsallake ba. Zare da aka yi na abashi ya taka. To haka ake. Ƙur'ani littafi ne mai darajar gaske, kiyayewa ake. Akwai malamin da a nan ƙasar shi da ya ga abubuwa sun rikice ya tsorata sai daina magana. Ko matarsa sai daina mata magana. Ya ce ya ji tsoron abin da yake ɗauke da shi da irin dafin da yake cikin mutanen zamani, yana jin tsoron kar ya je ya halaka, sai daina magana da kowa. Duk inda ka same shi ko dare ko rana Ƙur'ani kawai ke karanta. Lokacin da aka karanta wannan bawan Allah da Imam Malik ya ce a cikin hali uku ya gani sai da na tuna wancan. A nan aka yi shi ya daina magana. Ko mai ɗakin sa ya daina ce mata komai, sai da abin da yake da buƙata na abincin an kawo shi in ba ka ba sai haƙura. Sai dai shekara 5 a haka sannan ya mutu, ya ce ya fi masa sauƙi dan ya firgita da irin yadda duniya ta shiga. Shine Allah taimake mu, yasa zan ce Allah ya cire dafin da yake zukatanmu, Allah dasa mana imani. Shari'a ta Allah ce, shi muke roƙon ya shirye mu, shi ya shirye mu, Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum.